Wannan labaran ba gaskiya ba ne, babu ƙanshin gaskiya a cikin lamarinsu. Kamar yadda na ce, mutane ne suka yi gaban kansu. Babu wanda ya zo, ni shugaban asibiti, babu wanda ya zo tuntuɓe ni ya ce waɗannan mutane da suka yi accident da mai girma gwamna wane hali suke. Amma ka ga yanzu na yi bayani a cikin su tara da suka yi haɗarin wannan, akwai masu ƙananan raunuka, an yi musu abin da ya dace, aka sallame su suka tafi gida. Mutum uku suka rage waɗanda za a musu ɗori na karaya na asibiti. Guda biyu suka nuna buƙatar so suke su tafi gida su yi na gargajiya, kaga kuma ba yadda za a yi ka hana su. Sai guda ɗaya mai karaya a ƙugu yana nan jibi. A tsakani da Allah, tun da aka yi wannan accident ɗin aka kawo su asibiti har zuwa yanzu, mai girma gwamna ya iyaka bakin ƙoƙarin shi, saboda ni kaina mun yi waya da shi bayan lokaci lokaci, sai ya kira ni ya ce marasa lafiyan nan yaya suke, kuma ina mishi bayani ce akwai wasu kashi kashi ne, wasu ciwon nasu ba mummunan ciwo ba ne, kuma alhamdulillahi babu mutuwa a ciki, sai dai raunuka. Raunukan kuma da suka shafi karaya ta ƙashi, akwai kamar shi direba wanda ya samu karaya a nan damtsen shi, sai kuma ɗayan cikin fasinjoji wanda ya samu karaya nan wajen tsintsiyar hannun shi, sai kuma mutum na uku cikin wanda suka sami karaya shine ya samu karaya a ƙugun shi na gefen hagu. To kamar yadda kayi bayani, baka san da aukuwar wannan haɗari ba har sai a yanzu. Labarin da muka samu, sai aka ce ai dukkanin su mutanen Tsanni ne. Eh, dukkanin su cewa akayi mutanen Tsanni ne, babu wanda aka ce akwai ɗan ƙaramar hukumar Mashi. To shi yasa ba a nemi Mashi Local Government ta shigo ba. Kawai cewa akayi ƴan Tsanni ne suka je cin kasuwa garin Mai'adua, sun zo komawa gida kuma suka yi wannan haɗari. To kamar yadda na ce, mai girma gwamna ya bada umarnin a yi musu, kuma muma nan asibiti mun yi iyakar ƙoƙarin su, muka buɗe ward na musamman, aka sa sabbin gadaje da katifu. A daren wannan aka musu maganin da ya dace. Kasan marasa lafiya akwai buguwa, akwai yanayin nau'in ciwo da masu ƙwarzane da wane ne da aka ɗinke. Kuma duk tsawon kwanakin da suka yi ana ciyar da su sau uku a rana. To ka san ita karaya, wanda suka ji ƴan ƙananan cututtuka aka sallame su. Masu karaya kuma, kamar yadda nace, mai girma gwamna ya ce a yi musu abin da ya dace. Ka san mu karaya har yanzu an ɗan fi raja'a da ɗori na gargajiya. Da shi direba da ya karye a nan damtsen shi da wanda ya karye nan tsintsiyar hannu, suka ce suna da sha'awa su koma gida su yi ɗori na gargajiya. Kuma mu a asibiti dama marasa lafiya yana da iko zaɓi na yanayin maganin da ya ga ya fi dacewa. Kuma kamar yadda na ce, musamman mu karaya har yanzu ba kusan fiye da kashi 50 ma dai zaka ga dai ɗorin gargajiyan nan an fi bashi muhimmanci. To shi ma kuma yana da nashi rana, saboda ana yi ana ganin ana samun nasara. Dan dai mu asibiti kuma kaga mun fi raja'a da ɗori na asibiti. To shi wannan guda ɗaya cikin su shi kaɗai ya rage, wanda kuma in ba yanzu ba da ka faɗi kace ɗan Zakaliya ne, ƙaramar hukumar Mashi, shi ma mun ɗauka ɗan Tsanni ɗin ne. To shi yana nan, karaya ce a ƙugun shi. Karaya ta ƙugu kuma ba a mata ɗorin Hausa. Na asibitin ma sai an shirya mishi.
Sai an shirya mishi, sai an sami ƙarfe wanda za a sa wanda ya dace, sai an auna wurin fushin da wurin yayi. Ka san duk inda aka yi buguwa balle karaya, jini zai kwanta, ƙashi ya karye, wani ya ɓalle can, wani ya ɓalle can, wurin ya kumbura, yayi fushi. To ba nan take ba ake cewa a je yawwa. In dai ana so a sami sakamako mai kyau, sai an haƙura an bar wannan wurin ya huce. Shine idan aka yi aiki, ko da yaushe ma za a yi, amma idan aka jira, kamar yadda na ce, wannan fushin ya huce, to an fi samun sakamako mai kyau. To shi wannan bawan Allah yana nan, kuma kamar yadda na ce, abincin shi ana ɗaukar ɗawainiya da shi, da kuma ƴan magunguna na rage mishi raɗaɗin karaya. To yanzu lokacin da za a mai tiyata ne yayi, kuma sai gajen haƙuri mutane wanda ma bai san menene aikin asibiti sai ka ji yana bayani. Maimakon a zo a nemi hukumar asibiti ta yi bayani me ake ciki. To Allah cikin ikon shi kuma a tsarinmu na tiyata da gobe ma muka so mu mishi. To ƙwararren likitan ƙashin da zai yi tiyatar ya ce a'a, a bari sai jibi. Yanzu zuwa jibi in Allah ya kai mu, shi wannan mutumin za a yi mishi tiyata, kuma kamar da nace, tiyata ce ta ƙugu, ƙashin shi na ƙugu shine ya karye. Jibi insha Allahu za a mishi tiyata, kuma muna fata za a yi ta cikin nasara, ya sami waraka da izinin Allah. Mun ji daɗi ƙwarai da ka zo ka ji mutanen da kake wa shugabanci wane hali suke ciki. To wannan ba ƙaramar kulawa ba ce da kake wa mutanenka. Allah ya ƙara ma nasara a shugabancinka, Allah ya ƙara ma jagoranci. Kuma kamar yadda na ce, shi kanshi mai girma gwamna duk da baya nan yana ta tuntuɓa, ce mai yau an sallami kaza, an sallami kaza, waɗannan kuma sun ce na Hausa suke so a yi musu. Amma shi wannan guda ɗaya yana nan, jibi insha Allahu za mu yi mishi aiki. Wannan shine ainihin maƙasudin gaskiyar al'amari.
Kuma duk da suka buƙaci a ba su a nan aka umarnin da mai girma gwamna ya ba da, aka ba su wannan da za su sai a masa gida.
To, ai ka san shi ɗori na gargajiya, musamman ma kuma a gida, gida gida ne. Wani abun akwai sanayya, wani ma zaka iske dangi ne, ɗan uwanka. Mai girma gwamna dai ya ce a musu abin da ya dace, kuma an musu abin da ya dace. Har zuwa gida ma na tabbata mai girma gwamna ya aika an je an gansu.
Kasan da wasu labarai da suke ta yawo kwana 2 da suka wuce cewa mutanen da suka yi ba su kulawa a asibitin wanda ta ce a za mu so mu ne wannan labarai ake.
Haka. Wannan labaran ba gaskiya ba ne, babu ƙanshin gaskiya a cikin lamarinsu. Kamar yadda na ce, mutane ne suka yi gaban kansu. Babu wanda ya zo, ni shugaban asibiti, babu wanda ya zo tuntuɓe ni ya ce waɗannan mutane da suka yi accident da mai girma gwamna wane hali suke. Amma ka ga yanzu na yi bayani, a cikin su tara da suka yi haɗarin wannan akwai masu ƙananan raunuka, an yi musu abin da ya dace, aka sallame su suka tafi gida. Mutum uku suka rage waɗanda za a musu ɗori na karaya na asibiti. Guda biyu suka nuna buƙatar so suke su tafi gida su yi na gargajiya. Kaga kuma ba yadda za a yi ka hana su. Sai guda ɗaya mai karaya a ƙugu yana nan, jibi insha Allahu za a yi mishi aiki. Wannan shine bayani. Wanda suka tafi gida, su dan ƙashin kansu suka tafi gida, suka ce za su je su yi ɗori na gargajiya, ba su so. Ka san ba kowa yake son ɗorin asibiti ba, tunda ɗorin asibiti in ta kama ma sai an sanya ma ƙarfe. To da yawa ba su son wannan, an fi ganewa ɗori na Hausa na gargajiya. Kuma mutum da jikin shi baka da ikon ka ce mai dole sai ka mai aiki idan ya nuna baya buƙatar shi. Tsakani da Allah, ga abin da ya faru cikin lalama, kuma Aka sallame su suka tafi gida. Sannan kuma mai girma gwamna, likitan shi ya gaya min cewa ya je ya gano halin da suke ciki can garin nasu na Tsanni.